Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Kashi na 25. JK. Kwankwasa ƙofar Jalal da aka yi ne da sassafe ya saka shi farkawa daga baccin da ya ɗan fara bayan ya dawo daga sallar asuba. "It's me, Janan." Yaye duvet ya yi, ya sauko daga kan gadonsa yana mamakin me ya faru Janan take kwankwasa masa ƙofa da sassafe haka. Ƙarfe 6 ne da minti 11 na safe. Yau Saturday, shi ma ba zai fita site ba sai ƙarfe 9 ko 10 haka. Bai kwanta da wuri jiya ba, so yana so ya ɗan samu baccin safe kaɗan kafin ya fita. Yana buɗe ƙofar ta tura shi ta shiga ɗakin. "Me ya faru? Kin yi wa Hajiya laifi ko?" Jalal ya tambaya bayan ya rufo ƙofar ya dawo cikin ɗakin. Janan ta zauna a bakin gado ta ce, "Ban yi faɗa da Hajiya ba, magana nake so mu yi." "Shi ne kike buga mini ƙofa this early morning? It better be good. Me ya faru?" Sai da ya zauna kusa da ita, sannan ita ma ta gyara zamanta ta juyo ta fuskance shi ta ce, "What's happening tsakaninka da local chef ɗin nan?" "What do you mean?" Jalal ya yi tambayan kamar bai san wa take nufi ba. "Bro, da idona na gan ku kun shiga mota tare. Shekaran jiya na je in duba aikin da ake a plaza, na ga kun fito daga cikin restaurant. Driver ya baka key ka driving motar. Oh, dama abin da ya hana ki shigowa kenan? I saw your car, ban miki magana ba ne kawai." "It's not what I'm thinking, right?" Ta faɗa tana waro idanunta waje. Ganin Jalal ya yi shiru bai kula ta ba, sai ta sa hannu a baki tana faɗin, "Don't tell me, yanzu neman ta kake? Like, gwara maka wata low life daga God knows where da Sauda? Our Sauda fa." "Abin da ya sa kika katse min bacci na kenan." "Yaya, you mean da gaske kake? Hajiya ta sani?" "Yau za ta sani." "Yaya J, please don't do this. Yarinyar nan tun sau ɗaya da na ganta na san gold digger ce. She wants your money. Ban san a ina Hajiya ta jajibo ta ba, but Zaria girls are not nice." "Ba ajinka ba ne, yaya. Ni am not happy da kai da Hajiya kuka bata restaurant, but this relationship ba za ki amince da shi ba?" Jalal ya katse ta. "Yaya." Ta kira shi kamar za ta yi kuka. "I appreciate your concern, little sis." Ya patting kafaɗarta. "But kar ki manta cewa I am entitled to date any girl I want." Girgiza kai ta fara yi don kwata-kwata Ziyada bata kwanta mata ba. Tun ranar da ta ganta a kicin tana aiki ta ji yarinyar ta mata local da yawa. "Ya Jalal, ba za ka gane ba." "I know. I appreciate it. This feels wrong. I won't be a party to this gaskiya." Ta janye hannunsa daga jikinta ta juya masa baya tana ɓata fuska. Kuka biyu ke cinta. Gashi Jalal ya dumping best cousin ɗinta kuma ƙawarta kud da kud. Ga kuma maimakon ya zaɓo wacce ta fi Sauda ko kuma wacce take daidai da ita, sai ya je ya zaɓo wata wacce bata kai class ɗin gidansu ba. For God's sake, me Jalal ya gani a wajen yarinyar nan? "Sorry, little sis." Jalal ya kai hannu zai riƙe ta. "Don't little sis me." Ta buge hannunsa. The moment ta yo kwana da motarta, ta ga Jalal yana yi wa yarinyar nan murmushi, har kuma ya karɓi key ɗin mota ya ɗauke ta a motarsa. Ta san abin da ke tsakaninsu ya wuce maganar aikin restaurant. Jalal ɗin da ta sani wanda baya sakewa da mutane tun a da can ma balle yanzu, shi ne ya sake da yarinyar nan, dole akwai wani abu a ƙasa. Tun jiya take so ta tambaye shi sai aka ce mata yayi tafiya. Shi sa yau ta ce bari ta tsiye shi a ɗaki da safen nan kafin ma ya ce zai fita. "Yaushe Khalifa zai dawo?" Jin bata amsa ba sai ya ce, "Ko dai mu ɗaga date ɗin auren ku sai nan da shekara 2." "You dare not, Allah!" Dariya ya saka mata, ta fara shagwaɓa tana faɗin ya daina mata dariya. Sai da ta tashi za ta tafi sai kira sunanta, cewa ya ta dawo ta zauna. "Promise me Cassandra ba za ta san maganar nan ba." "Oho, so you are cheating behind her back kenan. Allah ya kama ka." "Technically I'm not cheating, tunda ni mijin mata huɗu ne." "Tell that to the court idan Kasi ta suing ɗinka for bigamy." Janan ta faɗa tana dariya. "I'm serious, Jan. Ka bribing ɗina sai na yi shiru." "Janan. Ka bribing ɗina fa, idan ba haka ba yanzu zan kira ta. Me kike so?" "A new car and..." "Babu and, Janan. I'll get you a new car. Shikenan. Je ki kwanta. Just keep this a secret, please." Yayi maganar yana tura ta. Ta fita daga ɗakin tana faɗin idan bata ga sabuwar mota ba zuwa ƙarshen wata za ta fallasa sirrinsa wa Kasi. Lokacin da Janan ta fita sai ya ji baccin da ke idanunsa ma ya washe. Da more maganarsa da Ziyada yake matsowa kusa.
The more yake tsoron yadda za a yi ya yi wannan aure low-key ba tare da Kasi ta sani ba. The only two people da za su iya kiran Kasi direct su faɗa mata su ne Janan da kuma ɗansa Junior. Idan magana ta tabbata, zai kira Junior ya faɗa masa komai, sannan ya roƙe shi kada ya faɗa wa mamansa auren da zai yi. Junior is a good kid, ya san zai fahimce shi. Bayan waɗannan biyun, baya tunanin akwai wani a cikin familin su da yake da direct access da Kasi. Hajiya dai ba za ta kira ta ba. Kasi ba ta cikin any of the Miyaki family groups da suke da shi. Ita yaushe ma ta damu da 'yan uwansa balle ta yi mu'amala da extended family ɗinsa? Tunda take zuwa Najeriya ma ko family house bai taɓa kai ta ba. Iyakacinta wannan gidan. Baya son ƙananan maganganu, shi yasa yake avoiding introducing ɗinta ga sauran 'yan uwansa. Yawan zuwan da Junior ke yi family house ɗin ne ma yake tunatar musu da cewa Jalal fa Baturiya ya aura. Fatansa dai komai ya tafi daidai, kada a samu matsala. Idan ya samu ya auri Ziyada, zai mai da hankalinsa wajen neman yadda za a yi ya saki Kasi ba tare da ya rasa custody ɗin ɗansa ba. Idan har yana son zaman lafiya, to dole ya saki Kasi ya mayar da hankalinsa kan wata mace daban. Touching a woman once or twice a year is not good for his health and mental well-being. Shekaransa 40 ba 60 ba, har yanzu da ƙarfinsa. In fact, yanzu ma yake jin sabon ƙarfi yana zuwa masa. A yadda waccar yarinyar take terrorizing mafarkinsa, he can't help but feel attracted to her. Ba zai ce so ba ne, don bai san so ba. But in the longest time ita ce mace ta farko da yake jin yana son tarayya da ita. Kullum ya ganta sai ya yi fantasizing kissing ɗinta. That's how badly attracted to her yake. In fact, attraction ɗin da yake ji a kanta ya fi wanda ya ji a lokacin da ya haɗu da Kasi shekaru kusan 12 da suka wuce. Kasi kuskuren ƙuruciyarsa ce. Over the years ya ɗauke hankalinsa a kan mata, especially saboda yana tsoron kada abin da ya faru da Kasi ya maimaita kansa. He was faithful to Kasi. Akwai temptation da suke zuwa da yawa, amma ya discipline ɗin kansa ta yadda bai sake biye wa son zuciyarsa ba, ko kuma ya faɗa tarkon matan da suke kawo masa hari. Amma yanzu akwai macen da take caza masa kai, tana ƙoƙarin yin fatali da duk wani wall da ya gina wa kansa akan mu'amala da mata. Shiru ne ya mamaye ɗakin, ba za ka ce akwai mutane biyu a zaune a ɗakin ba, saboda sun ja sun yi shiru. Babu wani cikinsu da ya sake magana tun bayan da Jalal ya faɗa wa Hajiya yana neman auren Ziyada. At first bata gane Ziyadar da ta sani yake nufi ba. Ta tambaye shi, ‘yar gidan waye? Sai da ya mata ƙarin bayani ya ce Chef Z, new head chef na gidan girki restaurant, sai ta yi shiru. Shirun ne kuma har yanzu. He thought Hajiya liked Ziyada, me yasa ta yi shiru? In fact, idan ka cire nasa sirrin da ya sa ya approaching Ziyada da deal ɗinsa, kasancewar Hajiya na son Ziyada shine dalili na biyu da ya sa ya nemi aurenta. But why is she quiet? Ko dai ita ma tunani irin na Janan take na cewa Ziyada ba class ɗinsa ba ce. Ka ba ta aiki ne saboda ka fara son ta? Hajiya ta yi tambaya bayan dogon shiru. No, ya amsa a taƙaice. A gaban Hajiya baya iya dogon bayani, musamman ma da yake gaba ɗaya maganar auren ma saboda Hajiyar ne. Da kanta ta amince da kai ko dai takura ta kai? Hajiya ta sake jefo wata tambayar. Da yardarta, ya bata amsa a taƙaice. To Allah ya shige mana gaba, ya tabbatar da alkhairi. Jalal ya amsa da amin. Zan je Abuja gobe. Idan na dawo cikin satin nan sai ka kawo ta mu gaisa. It's alright, za a yi hakan. Daga haka ya miƙe ya bar ɗakin Hajiya da take ta faman adjusting ɗin reading glass ɗinta tana karanta wani abu a wayarta. Z. Yau na gama aikin food tasting. Feedback ɗin da na samu ya sa muka zauna da su Jide aka gyara menu ɗin. Yanzu final approval muke jira daga wajen Jalal, sai Agnes ta designing menu card ɗin a yi printing. Gashi Monday mai zuwa za a resuming school, ga kuma za mu fara staff training ranar Laraba. Shikenan fa, aiki kan aiki. At this rate na san za a iya buɗe wajen a exact lokacin da Jalal ya saka. Ina zuwa gida tun ma ban shiga sashen mu ba nake jin wai Baffa Adamu ya zo. Sai na ji gaba ɗaya kunya ya rufe ni. Yanzu fa wai 'yar ni ɗin nan ce na tura namiji wajensa. Na shigo ina tambayar kaka tun yaushe Baffa Adamun ya zo, ta ce min kafin la'asar ya shigo. Na san ba da jimawa ba zai neme ni. Don haka a gurguje na yi wanka, na yi alwala, na yi sallar la'asar, na zauna a sallaya ina jiran magariba ta yi na tada ita. Wajen ƙarfe 8:30 na dare sai ga kiran Baffa Adamu, ya ce in zo in same su a gidan Baffa Mamman. Dama da hijabi a jikina, kawai na ɗau wayata na yi wa kaka magana na fita. Wannan karon su huɗu ne har da Baffa Zakari.
Ina ga yana off ne a aikinsa. Na zauna a kan kafet, na jingina da jikin kujera one seater da ke falon, shi kaɗai ne babu mutum a kai. Na sunkuyar da kaina ina wasa da yatsuna. Yau fa ake yin ta. Iyayena huɗu sun saka ni a gaba ana maganar aurena. Ni Ziyada wai zan yi aure. Ikon Allah. Tunda muka rabu da Yaya Aminu, na daina kawo wannan lokaci a raina, musamman a kusa haka. Abin da ke gabana dama shine na kammala karatuna, na nemi kuɗi, soyayya, aure duk zai zo daga baya. Baffa Lawalle da Baffa Adamu su ne yayin babana, Baffa Zakari da Baffa Mamman ƙannen babana ne. Amma tsakanin babana da Baffa Zakari an ce bai fi shekara 1.5 ba. Bayan an buɗe zaman da addu'a, sai Baffa Adamu ya fara gabatar da jawabi akan Jalal mai yaƙi ya je gida ya same shi da maganar aurena, kuma ya faɗa masa ya dakata, idan ya yi magana da sauran iyayen Ziyada zai kira shi ya ba shi lokacin da zai turo magabatansa. Ya kalle ni ya tambaye ni ko ni na turo Jalal mai yaƙi wajensa. Wait, dama haka ake yi? Sai a tambaye ka ko kai ka turo mutum? Na yi shiru ina neman amsar da ta dace na bayar da ba za a ce na yi rashin kunya ba. Ba tambayar ki ake ba? Baffa Lawal ya faɗa. Ashe dai na daɗe ban ba da amsar ba. Dukansu huɗu suka zubo mini idanunsu. Har Baffa Mamman sarkin taɓa waya ma ni yake kallo yanzu. Eh, ni ne. Na faɗa da wata siririyar murya. Baffa Adamu ya ce, "Masha Allahu." Sai kuma ya kira sunana da sigar da ya fi kirana musamman lokacin da nake yarinya. Ziyadatun. Na'am, na amsa idona na kallon ƙasa. Kin amince mu ba wa Jalal mai yaƙi aurenki? Tashi ɗaya sai na fara jin ɗip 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 ɗip, ashe zuciyata ke bugu. I thought it would be simple. Ni da bakina na ce na amince da deal ɗin Jalal. Amma yanzu da abin ya zama serious, yanzu da maganar ta tashi daga tsakanina da Jalal ta koma gaban iyayena, sai ma'anar aure ya fara zuwan mini. Shin ni Ziyada na amince zan auri Jalal mai yaƙi knowing cewa babu soyayya a tsakaninmu? Shin ni Ziyada Sadiq Haruna na amince zan auri Jalal mai yaƙi da sanin cewa zai iya rabuwa da ni bayan shekara 1 ko 2? Ya ilahi, wani irin tunani nake har na amince da deal ɗin Jalal? What was I thinking? No, it's too late to back out. Yanzu da waɗannan iyayen nawa suka zira mini idanu suna jiran amsata, ba zan iya cewa a'a ba. Idan na ce a'a, tabbas maganar Alhaji Nafi'u ce za ta sake dawowa. Ni kuma da na auri Alhaji Nafi'u, gara na auri Jalal ko da na wata 6 ne. Na amince. Two simple words kenan da za su ɗaure ni ga Jalal mai yaƙi. Na san bayan wannan zaman duk wani zama ba za a sake kirana ba. Na san duk wani shiri ba za a sake jin ra'ayina a kai ba. Su ne za su shirya komai, sai dai kawai a faɗa mini abin da aka shirya. Sallama ta suka yi, suka ci gaba da tattaunawarsu. Na san daga baya za su faɗa mini ranar da iyayen Jalal za su zo. Na amince da na faɗa a karo na biyu, ya sake tabbatar da deal ɗina da Jalal. Abin da zai sealing komai shine idan aka ɗaura aure, which na san su Baffa ba za su saka rana da nisa ba. Ya Allah! Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.